Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. ‘Ya'yan uwa, ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'aninsu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba ɗai kar ya zamsinki, domin su shirya tuba su zamo batattu ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallo da sauraronmu a wannan lokaci a wannan gidan TV na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Dausayin Alkur'ani, shirin da a cikin shi muke tattaunawa akan wannan littafi mai tarin albarka, wannan littafi mai tsarki na Alkur'ani mai girma, domin fito da wasu muhimman al'amura da ya kamata a ce duk musulmi ya san su dangane da wannan littafi mai girma, da kuma fashin baki akan wasu muhimman al'amura da ya kamata a ce an yi ƙarin haske a kansu ga masu kallo da saurare. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, mukan gayyato malamai masana wannan littafi mai girma domin su zo su amfanar da mu da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore musu na ilimi a wannan fage. A yau ma kamar kullum, kamar yadda muka saba, muna tare da ɗaya daga cikin waɗannan baƙi da muka saba gayyatowa, shine Malam Ismail Ali Yunus, malami mai nazari da bincike akan tafsirin Alkur'ani mai girma a matakin digiri na uku a Jami'ar Musulunci da ke garin Madina, birnin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Malam Ismail, barka da shigowa wannan zaure na shirinmu na Dausayin Alkur'ani.
Yau ka dai Malam Sanu.
Na'am. Idan masu kallon mu suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun ɗauko magana akan wani maudu'i muhimmi, shine magana akan ba da kariya ga wannan littafi mai girma, Alkur'ani mai tsarki, a inda muka ji buƙatuwa da ake da ita ta ainihin ba da wannan kariya ga shi wannan littafi mai tsarki, da kuma irin salo da hanyoyi da shi kanshi Alkur'anin ya bi wurin ba da kariya ga kanshi, da kuma misalai akan haka. Kusan ina ga muna kan wannan gaban ne sai lokaci ya ƙare mana, wanda a yau za mu so malam ya ɗaura daga inda muka tsaya a wancan makon insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwana musulmi masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan haka, hakika kariya ga littafin Allah, kamar inda muka yi magana a darasin da ya gabata, wajibi ne na al'umman musulmai, musamman cikin wannan yanayi ko zamani da muke ciki wanda yake cike da ƙalubale da kuma wato fitintunu, da kullum ba abin da makiya wannan addini da wannan littafi suke face wato ƙoƙarin fito mana da sabon abu wanda yake ma ba mu san shi ba, na ainihin wato fitintunu da za su kawo mana shakku a cikin littafinmu. To kamar yadda ka faɗa a baya, mun ɗauki wasu misalai da dama wanda Alƙur'ani tun da izo yake ya sauka ya fara wa kansa wato wani tarnaƙi na kada ma wani idoso shi, ballantana ya zo i kawo wasu abubuwa waɗanda za su iya dagula wani abu a ciki ko kuma su dagula mana aƙidarmu. To daga kan ina muka ɗora shine muna bayani akan yadda Alƙur'ani yake raddi ga waɗanda suke, ko kuma yake yadda ya kare kansa, yake cirewa Turewa kansa a ce wani abu ne da ya kama da zantuttukan ko tatsuniyoyi ko labarai irin na mutanen da suka gabata.
Na'am.
Saboda Alƙur'ani bai yi kama da wannan ba, domin tatsuniyoyi da labaran mutan da irin waɗannan rubuce-rubuce da mutane suka sani ana yin su ne a matsayin kamar rage lokaci na nishaɗi, babu wata manufa da yawa a ƙarƙashin su da ɗaukewansu.
Ƙwarai. Sosai. Ɗeba kewa da sauransu.
Saboda haka shi kuwa Alƙur'ani ba haka ba ne.
Ƙwarai.
Sannan abu ne wanda yake duk abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma akwai shari'a a cikinsa, akwai shari'a da sauransu.
Ƙwarai.
Babu wasa a cikin Alƙur'ani ko wargi, zance ne na Allah Maɗaukakin Sarki.
Gaskiya ne, tunda zance ne na Allah ta'ala. Wa man asdaqu min Allahi haditha.
Babu wanda ya fi Allah iya gaskiya gaskiyar zance da kuma daɗin zance. Don haka Alƙur'ani ya ƙaryata kamar yadda muka faɗa.
Sosai.
To saboda haka suka kuma Ƙur'ani ya kuma ainihin ƙaryata a ce shi waƙe ne.
Na'am.
Kamar yadda waƙa ma abin da ya ifi yawa a cikinta galibi sai irin kamar siffanta irin harkar farauta da alfahari da kuma wato cin mutunci da zambo, kamar yadda yake shine mafi yawancin waƙoƙi, a ci mutuncin mutum, a ci wani a yabe shi kuma da batsa.
Da zambo.
Duk waɗannan su ne manufofi waɗanda galibi waƙa take ainihin ƙunsa.
Ƙwarai. Ƙwarai.
To kuma Alƙur'ani ya girmama, ya ɗaukaka a biran irin waɗannan abubuwa.
Sosai.
Don haka Alƙur'ani ba waƙe ba ne, bai kama da waƙa ba.
Ƙwarai.
Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake raddi akan hadda sura guda ta Shu'ara. Saboda haka Allah yake nuna shi Alƙur'ani mala'ika Jibril, qul nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mu'minin bilisanin arabiyyin mubin.
Ƙwarai.
Saboda haka Allah ne ya saukowa da manzo sallallahu alaihi wasallam wannan Alƙur'ani ta wasiɗa ko kuma ta wato da bisa jakadanci na mala'ika Jibrilu. Saboda haka waƙar a ƙarshen sura har Allah yake bayanin hali da ɗabi'a irin wacce kowa ya san mawaƙa, wacce manzon Allah shi ba a kanta wannan hanya yake ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun.
Yattabi'uhum al-ghawun.
Saboda haka duk inda mawaƙa suke, yan uwa mawaƙa sai a yafe mu, amma wannan abu ne da yake na gaskiya, abu a fili. Duk inda mawaƙa suke, sura suke, mafi yawancinsu shi ai Allah ce wa shu'ara.
Gaskiya ne, kuma mawaƙa ai suna suka tara, akwai waɗanda su waƙoƙin nasu. Eh.
Saboda haka magana ake akan umumi, mafi galibin mawaƙa, musamman mawaƙan da galibi suke zamanto wato su waɗanda kake magana kai a ciki, ai Allah ya istithna'i a ƙarshen maganar, amma mafi yawancinsu masu irin wancan habaice-habaice, sawan ka kalli waƙoƙi kamar yanzu a zamanin da muke ciki irin na siyasa, duk cin mutunci ne da habaice-habaice, ba wata manufa.
Gaskiya ne. Galibi ƙwarai. Gaskiya ne ƙwarai. Sosai. Ƙwarai da gaske.
Ka Ƙur'ani bai kama da wannan ba. Saboda haka shi Alƙur'ani ya hana irin cin mutunci, kira yake ga irin kyawawan halaye da abin da zai sa a samu ƙaunar juna da kamar yadda muka faɗa a baya wasu darussan da yawa.
Sosai. Ƙwarai.
Saboda haka su yi sa su yi zaman to Ƙur'ani ta wannan ɓangaren ma ya sha bamban. Ba wani mutum da zai iya zuwa ya fito da wani abu irin waɗannan abubuwa waɗanda suke na shirme a cikin littafin Allah Maɗaukakin Sarki. To shi yasa ya zamanto Allah yake bayanin ga yadda shu'ara suke, yattabi'uhumul ghawun.
Ƙwarai.
Manzo Allah kuma ba ghawun ne suke bin sa, kaga raddi ne annan.
Ƙwarai. Sosai.
Wawaye su suke bin mawaka shashagalallu, a je a ta rawa ana abin nan kamar yadda suke yi, ana ta batsa, ana abin da ake yi.
Sosai. Da shagalallu. Sosai.
So da haka shine alam tara annahum fi kulli wadin yahimun.
Sosai.
Mu ake shin baka gani ba ne, baka da labarin yadda suke yi ne? Ko ina suka tsinci kansu a nan za a yi ta wato galudaya, ana ta ɗimuwa.
Sosai.
Shine kowanne fanni wadin duk inda suka ɗauka, duk ɓangaren da aka ɗauka za a yi waƙa a kai, za a ga abin da ake sai ɗirkaniya.
Sosai.
Saboda haka wannan shine mawaƙan, shine abin da ake kira waƙa. Ƙur'ani kuma bai kama da wannan ba. Kuma sannan ɗabi'unsu ƙarya ce kurin a cikin waƙa, a yi ta koɗa mutum a ce ma zaki abin nan ko sauro bai kai ba.
Sosai.
Wani sa'in ana son mutum a ce masa zaki, a ce menene wane ne, ko ɗahi ne wannan mai ƙulu na ma la yaf'alun, suna faɗin abin da ba sa aikatawa.
Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai.
Mutum ya ce zai yi bai ba, ko kuma ya ce an yi alhalin ba a yi ba, ko ƙarya dai.
Ba a yi ba. Sosai.
Saboda haka shine sai Allah ce illal ladina, sai waɗanda suka ji tsoron Allah sosai, imanin su ya dire.
Amanu wa amilu salihat.
Sannan ya zamanto suna yawan ambatan Allah, domin ambatan Allah ina sa mutum ya zamanto ya yi masa shamaki da haɗawa abubuwa na sabo. Saboda haka yasa ake cewa illal ladina amanu wa amilus salihati wa dhakarullaha kathiran.
Gaskiya ne.
Wa zakarullaha da yawa, ambatan ma ba ɗan kaɗan ba.
Kathiran.
Sannan wantasaru Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun.
min ba'di ma zulimu. Gaskiya ne, wa'annan mawaƙa na kirki kenan, na ƙwarai.
Wa'annan mawaƙa na kirki, kamar a tarihin musulunci kaga kamar ɗauko Hassan bin Thabit, mawaƙi ne musamman na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma su Abdullahi bin Rawaha, kaga waƙoƙin su ba kutso, ba kiɗa, ba wani abu nan.
Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai, irin su Abdullahi ibn Rawaha. Gaskiya ne, irin su Ka'ab ibn Zuhair da sauran mawaƙa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai.
Yawwa, na musulunci. Saboda haka kaga manzo Allah shajja a wannan yake cewa uhujuhum fa inna ruhal qudus ma'ak.
Ƙwarai. Fa inna ruhal qudus ma'ak. Sosai.
Saboda haka yake cewa da wannan Hassan bin Thabit, ka afka musu, ma'ana mala'ika Jibril yana tare da kai.
Ƙwarai. Sosai.
Saboda haka kaga wannan abu ne wanda yake za a iya yin waƙoƙi masu kyau. Akwai su irin na faɗan wanda za su yi kira zuwa ga kyawawan aiki, gaskiya, amana.
Gaskiya ne. Ko a cikin mawaƙanmu na Hausa ma akwai irin waɗannan ai.
Na zamani a yanzu akwai su da yawa, yawa wanda za ga waƙoƙinsu hikimomi ne da son a kiran zaman lafiya a ciki da nuna mutane riko da gaskiya da wa'azi.
Sosai, masu waƙoƙi ƙwarai na hikima sosai. Ƙwarai. Wasu ma da wa'azi a ciki da nasiha da jan hankali duka.
To wannan su ne waɗanda aka ɗan istina. To saboda haka wannan shine Alƙur'ani inuna haka.
Ƙwarai.
Sannan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wannan wa ma 'allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin.
Wa ma yanbaghi lahu. Ƙwarai. Qur'anun mubin.
Ba mu sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waƙa ba.
Ƙwarai.
Wa ma yanbaghi lahu. Kuma sannan ai waƙi ma bai kamaci manzo sallallahu alaihi wasallama ba.
Sallallahu alaihi
Waƙa ba ta dace ba in ka kalli wace ce waƙa kuma su waye mawaƙa. Saboda haka sai Allah ya ce Alƙur'ani, tunda akan sa ake magana, in huwa illa dhikrun.
wasallam.
Alƙur'ani ai ba wani abu ba ne a cikin ka tsaya ka duba, ai duk zikiri ne, ambatan Allah ne, ya za a wanye da duniya lafiya, za a gamu da Allah, ya za a samu lada, me za a kiyaye, duk shine abin da Alƙur'ani ya koke koyawa.
Sosai.
Wa qur'anun mubin, da kuma ayoyi da ake karanta waɗanda suke a fili a bayyane, babu wani gumudi ko wani wahala ko wani abu da za a iya gane ko wata sarƙaƙiya a ciki.
Littafi ne na shari'a. Ƙwarai. Ko wata sarƙaƙiya.
To saboda haka wannan kenan. A kafin mu tsallake wannan gabar, ya kamata mu ƙara da wani ko da abu guda biyu ne daga cikin irin hanyoyin da Alƙur'ani yake bi wajen wato daɗa wato kare kansa daga irin wasu tuhumomi ko wasu suka da za a wajjaha masa.
Na'am, eh, ba laifi insha Allah.
Idan muka duba za mu ga cewa ahlul kitab da yawansu, ahlul kitab su ne Yahudu da Nasara, da yawansu suna zuwa su dinga kawo wasu tambayoyi na kwakwa saboda gwada gaskiya Alƙur'ani.
Yahudu da Nasara kenan. Na'am. Na'am.
Su zo su ce da Annabi sallallahu alaihi sallama, yi mana kaza, yi mana kaza, yi mana kaza, ko me kaza, ko me kaza. To har Allah yake cewa yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama.
Ƙwarai.
Kaga ma'ana ya ma'aikin Allah, ahlul kitab su ne wa'annan mutane Yahuda da Nasara, suna tambayar ka ko a gabanka ko a bayan idan kawai za su zo su ƙure ka, ko suna yawan son su ƙure ka akan ka saukan musu da littafi daga sama. Littafi ya zo su kutun da guda akan idanunsu, littafi wai ya haɗo. An gane ai?
Na'am.
Akan idanunsu littafi haɗo daga sama, su ɗauka su duba su ga cewa banda Alƙur'ani wanda zai ko takarda, in aka ce littafi duk wani abu maktub wanda yake abu rubutacce dai haɗo, ko wasiƙa ce da akan idansu daga sama ta haɗo, saboda aka a jiki su ga kai manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Banda Alƙur'ani kenan. Da ake rubutawa, na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wannan tambaya ce ta izgili da kuma tambaya ce ta kwakwa ta ƙure, ita suke su'alu ta'annutin.
Na'am.
Shine sai Allah yake so da gaya manzo Allah ya kwantar da hankalinsa, ba wani abun nan ba ne,
Ba wani baƙon abu ba ne, dama sun saba.
ɗabi'a ce su daman ta Ahlul kitabi. Ai shi baya lokaci, bai zo lokacin iyayensu ba, bai sani ba, amma sai Allah yake cewa faqad sa'alu Musa akbara min zalika.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Sun tambayi Annabi Musa sama da irin wannan tambayar da suka yi. Kaga wannan dariƙa ce ta Alƙur'ani ta raddin duk irin wannan. Amma an zo misali kawai sun zo, Musa muna so ka saukan mana da littafi wanda zai nuna cewa daga sama a rubuce kai manzon Allah ne. To kar ka damu, faqad sa'alu Musa akbara min zalika faqalu arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah ƙuruƙuru. Haka suka ce, ka nuna mana Allah ƙuruƙuru mu gan shi kamar inna muke ganin junanmu.
Subhanallah.
Yasa da suka ce arina Allah ɗin nan ba a mafarki ba, ba wani abu na a'a, sai suka ce jaharatan, a baro baro muke son mu ga Allah. To ai kaga bai kai a sako da littafi ba, wannan kai sakowa da littafi ai bai kai wannan dalab din ba.
Ƙwarai da gaske, bai kai wannan girma ba sosai.
Shine Isa Allah ya ce sun tambayi Annabi Musa nasu da aka turo shi gaba iyayensu kenan, ba su wayannan na zamanin kawa, an jingina musu ne saboda duk tafiyar su ɗaya da iyayensu halin su da.
Mm. Mm. Gaskiya ne ƙwarai.
Faqad sa'alu Musa akbar min dhalika faqalu arina Allah jaratan fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi dhulmihim.
Mm.
Dan haka azaba Allah daga sama ta zo ta kama su, ta kashe su, mutuwa ta ɗauke su saboda wannan girman zunubi da wannan magana da suka yi.
Mm. Da laifin da suka yi, na'am.
Bayan haka thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di dhalika fa'afuna an dhalik.
Mm.
So da kaga wannan abu ne da Allah Maɗaukakin sarki yake nuna wa wato mutane a game da littafinsa Ƙur'ani yake wannan.
Ƙwarai.
Abin da zai rufe da shi akan wannan gaba shine, sannan akwai yawan shubuha da suke kawowa su a wancan lokaci, yawan cewa Alƙur'ani da a ce gaskiya ne ya kamata a ce wasu ne daga cikin isassu manyan gari, kamar yadda ake cewa.
Mm. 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 Mm.
Kasan galibin kaji ana manyan gari, manyan mabarnata ake nufi.
Gaskiya ne.
Manyan gari galibin kaji ana ko manyan ƙasa, su ne manyan mabarnata, yan hana ruwa gudu, yan hana yin aikin alkhairi ya ci gaba.
Mm. Mm.
Saboda duk inda aikin alkhairi yake, duk inda shari'a take, tana tarnaƙi, tarnaƙi ce tsakanin mutum da sha'awa da kuma bukatunsu.
Sosai.
To su kuma bayan son zuciyarsu ne da sha'awarsu.
Mm.
Saboda haka sai a ringa ganin, saboda haka to shi isa i zamanto sunna ce ta Allah, mutane rauna na waɗanda ake ganin ba su ne wani abu ba, su suke rungumar da irin addinin da Allah ya aiko da shi.
Na'am. Mm.
Yasa suke cewa qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhaluna, ya za mu yi imani da kai bayan alhalin gashi mun gani duk waɗannan kaskantattu ne.
Ƙwarai. Wattaba'aka al-ardhalun. Mm.
Su a gurinsu kenan, su a gurinsu duniya ita ce komai, wanda ba shi da wani abu a gurinsu shi banza ne, wulaƙantacce ne.
Mm. Gaskiya ne ƙwarai.
To saboda haka kaga wannan ba Annabi Muhammad kenan shi ma kaga aka fara ba, farkon annan mursalai shine Annabi Nuhu.
Ƙwarai. Sosai annabi Nuh. Mm.
Saboda haka kaga qala al malu allazina kafaru min qaumi ma
Mm.
naraka tabaka illa allazina hum aradhiluna badiyar ra'ayi.
Badiyar ra'ayi.
Ma'ana waɗannan ba ma ganin waɗannan a ganin mu waɗanda suka bi ka su ne makaskantan cikin mu, kuma ƴan ƙauye waɗanda suke tunanin su ba wayayyen, ma'ana ba su badiyar ra'ayi, tunanin ƙauye ne, ba su da wayewa yau, ma'ana ba su da waya, ba su san kansu ba, badiyar ra'ayi.
Ma naraka illa basharan mithlana. Mm. Mm. Sosai. Ƙwarai. Mm. Mm. Kamar ƙauyawa inda ba 'yan birni ba. Mm. Ba su. Mm. Mm.
To saboda haka to kaga abu ne da dadde. Saboda haka galibi sunna ce sa Allah madaukakin sarki ya hukunta dama mafi yawancin mazauna aljanna wato maskinai ne, kamar inna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari.
Mm.
To wannan a taƙaice su ne hanyoyi da Alkur'ani ya biyu da wasu da bayan wayannan, amma zan takaita akan waɗannan dan su haska mana, sun isa su haska mana hanya ganin cewa wato Alkur'ani bai tsaya kawai sai an bashi kariya ba.
Mm. Na'am.
Wannan iya abin da Alkur'ani na tattoshe wasu ƙofofi ko mai da martani akan irin wasu tuhumomi ko wasu shubuhohi da aka jefa a game da shi ya isa, ko iya wannan ya zamanto ya ba kansa kariyar da babu wani wanda ya isa ya kuma fito da wani abu.
Mm. Mm. Na'am, to alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi Malam Ismail. To bari mu tsallaka ɓangaren abin da ya shafi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ma wani jigo ne wurin ainihin bayanin abin da shi Alƙur'anin ya ƙunsa. Ko akwai wasu misalai su ma da za a kawo mana dangane da irin wato kariya da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayar ga shi Alƙur'ani?
A farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam wato karantarwarsa shine kullum wato shine iga mutane suna kan hanya madaidaiciya, akan hanyar shari'a.
Na'am.
Duk wani abu da zai iya kawo kaucewa ko fadawa ga wata hanya da za ta iya zuwa ta kai mutum tabaro, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi wa mutane bayani su guji wannan abun, kuma wato su yi wa kansu iyaka da wannan.
Mm.
Domin kamar yadda yake ce alaihi salatu wassalam, yake bayani akan shubuha, wa man ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdi.
Mm. Sabra dinihi wa irdihi. Ƙwarai.
Saboda haka kuma daura haka da yake mana bayani, halal a fili take, haram ma a bayyana take. Zai ce wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas.
Mushtabihat. Mm.
Da yawan saboda haka ita haka shubuha take. Duk abin da yake kaga ka akwai shubuha to ka kiyaye shi, shine abin da karantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take.
Ƙwarai.
Domin da yawa daga mutane ba su san su ba, ba za su iya bambancewa ba.
Sosai.
Sai waɗannan Allah ya ba ilimi da kuma tawfiki, ba su Allah bai jarabce su da ciwon san zuciya ba.
Mm.
Saboda haka Bin mutumin da ya ɗauki kuma bin hanyar wato shubuhat shine manzo Allah yake siffanta shi kamar mutumin ne da yake kiwo.
Ƙwarai.
Yan ƙauye iri na su ne za su san menene wannan ainihin ma'anar hadisin nan na manzo sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu da yake muna yin yankin mu, muna yin irin noman rani da na wani, muna ganin yadda muke fafatawa da ainihin musamman da rani da manoma da masu makiyaya, masu kiwo irin wannan.
Da masu makiyaya, na'am.
Nan makocinka ya masara ce ya karye an sare gaban nan, sai ya ciyayi za su shiga ciki suna cin arziki, amma kai kuma nan ga amfanin ka tsaye.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka ka ga ba mutum ɗaya ne yake kula da shanun ba, suna ci ciyayin nan, suna cin ciyayin nan, amma wata sai ta ban ɗari tana cin gefe nan, baka kula ba san sanna za ta fada, wasu za su fada cikin gonar makoci inda suke kiwon nan sauna hisa karra'i ne yar'a haula alhima yushiku an yarta'a fihi, daidai yake da ihwada ɗibi wani abun a ciki bai sani ba ko ya wannan.
Mm. Mm. An yarta'a fi, na'am.
To a cikin wannan shingen ko wannan gonar iyaka ce tsakanin.
Cikin shinge. Shinge, na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka to kaga kenan hanya ce ta faɗawa cikin haram.
Ƙwarai.
To saboda haka to shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna, yake yawan jan kunne a kiyaye wannan. To saboda haka idan muka duba za mu ga mafi yawa akan samu wasu su rufo kai su taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da niyyar tambaya ko kuma da niyyar ƙure akan wani abu, domin shin wannan annabin na gaskiya ne ko kuma a'a, bara mu je don mu ƙure shi mu saka waɗanda suke bin sa wato shakku a cikin wato abin da yake na wato addini.
Mm. Mm. Na'am.
A kamar misali a taƙaice, kaga akwai waɗanda suka zo kamar irin su Nasara Najran, sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suke tambayarsa, suka zo da niyyar su ƙure shi, suke tambayarsa ya ba su labari, suna so su san rai da ake, rai dai da ake abu kamar a jikin mutum ko a jikin dabba ko menene, ya yanayin rai yake.
Mm. Mm. Mm.
Annabi alaihi salatu wassalam idam har zuwa lokacin da Allah ya sauka masa da ansar wannan tambaya.
Mm.
Dama kuma sun san cewa a littattafansu babu labarin yadda rai take. Allah ya ba abu daga cikin abin da Allah ya bawa kansa sani akwai rai a ciki.
Mm. Na'am.
Yanayin rai, rayuwar da in aka sunce ta kome zai zama ya zama bunga, ya zama mushe, ba wannan ya san irin wannan yanayin rayuwar sai Allah Maɗaukakin sarki.
Mm. Allahu akbar.
Shi sa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi sai ya karanta musu wannan wulin ruhu min amri rabbi wa saboda haka babu wanda ya san ya yanayin rai suke.
Na'am. Min amri rabbi. Mm.
Saboda haka suka yadda kuma suka gamsu cewa to lalle wannan annabin Allah ne, duk da wasu a cikinsu ba su yi amanna sun ba da gaskiya da shi ba.
Mm. Amma wasu sun musulunta.
Wasu sun musulunta.
Na'am.
Saboda haka wasu kuma da dama yadda Alƙur'ani manzo Allah yake yi zai tabbatar musu da Alƙur'ani daga Allah yake, kuma shi ma wato jakadan Allah ne.
Mm.
Wasu sun zo sun daga cikin irin tambayoyin da suka masa, sun tambaye shi irin wani irin abinci ne ma Isra'ilu ya haramta kansa ba zai ci ba, har Allah manzo Allah ya ba su labari kamar yana ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi min qabli an tunazzala alaihi at-taura.
Mm. Mm. Kamar yadda kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il ala nafsihi. Na'am.
To saboda haka manzo Allah ya gaya musu irin
Mm. Min qabli an tunazzala at-taura.
min qabli an, na'am, manzo Allah ya ba su labarin a taƙaice, ba wani abinci ba ne, alban ne, irin nono na ainihin raƙumi da waye.
Mm. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa Annabi Yaqubu baya amfani da shi. Saboda haka kaga wannan hanya ce ta duk inda suka zo da niyyar wannan sai Allah ya karfafe shi, domin da ba dan Alkur'ani gaskiya ba ne da sai su kore shi.
Mm.
Sannan hanya wannan kenan wahayi ke sauka. Wani kuma abin da ya shafi masu imani waɗanda suke cikin musulmai shine manzo Allah da ya ji za su fara yin wani ƙirƙiro wasu irin tambayoyi waɗanda a ƙarƙashin wannan ba wata fa'ida, tambayan ƙwaƙwaf ɗin nan menene kaza me kaza, sai manzo Allah ya taka musu birki, ya nuna musu wannan ba shine abin da yake mai muhimmanci ba.
Mm. Mm. Irin tambayan ƙwaƙwaf da ake cewa. Mm. Mm. Mm.
Hakan ya taɓa faruwa ta manzo Allah sallallahu alaihi yana cikin gida, saboda haka a masallaci sun taru suna magana, wasu daga cikin sahabban suna zaune. Saboda haka sai zamanto suna magana me Allah yake nufi da kaza, me Allah yake nufi da kaza. Wata ruwa ta ce a suna magana ne akan kaddara.
Mm.
Shine manzon Allah ya fito fuskar amurtuk a ɓace,
Mm.
yi musu faɗa, ya ce me haka, wannan irin wannan abin da kuke shine abin da Ya halakar da waɗanda suka gabace ku.
Na'am.
Kurin abin da ake wannan Ƙur'ani yake buƙata shine abin da aka nema a gurin ku ku yi, abin da aka hana ku ku kiyaye shi.
Ku yi.
To kaga wannan manzon Allah ya taka musu birki ne saboda hanya ce da za ta buɗe musu barna, shedan ya shigo musu kuma su yi shubuhohi.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
To wannan daga cikin irin hanyoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan yake bi tsawa'in tsakanin musulmi ne ko kuma waɗanda ba musulmai ba, in sun zo da wasu tambayoyi nasu to haka ko kuma sun zo da wasu shubuhohi, Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake tarbiyyar wayannan kuma yake mayar musu da martani, wahayi ya sauka alqur'ani ya warware damuwar da suka zo da ita.
Na'am. Na'am. Na'am, to alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi Malam Ismail. Kuma a daidai wannan gaba ana nuna min cewa lokaci ya da ya kamata mu dan dakata saboda hutun rabin lokaci. Don haka za mu je sai mu dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah.
Ahlan wa sahlan.
Amma su kallon mu da sauraron mu a wannan gaba za mu dan dakata kaɗan mu je hutu na rabin lokaci, daga nan sai mu dawo ba da jimawa ba mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Don haka ku dakace mu, muna dawowa insha Allah.